أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda cikin yardar shi ne da amincewar shi ya tara mu a wannan masallaci, Masjidus Salam, masallaci wanda yake mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin Maitama Islamic Center, right? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu cikin abubuwan da za mu faɗi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa za a amfana da abubuwan da za a faɗi. Na biyu, muna yin godiya ga kwamiti da shugabannin gudanarwa, tun daga kan ciyaman na wannan masallaci da ES da shi malaminmu Malam Aliyu da kuma su Gwani da sauran limamai da duk waɗanda suke taimakawa wurin ganin ci gaban al'amuran waɗannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Sa'an nan su ma masu halartar wannan muhadara muna musu barka da zuwa. Kamar yadda malam ya ambata, maudu'in wannan muhadara da za a yi take ne na wannan littafi, wato An-Nasa'ihu Thamina Linailil Hayatil Amina, wato nasihu masu tsada domin samun rayuwa wacce take amintacciya. Wanda wannan karatu an gabatar da shi online, kuma ana ɗaukan audio. Duk idan an yi, malam yakan turo min, kuma tun daga farkon wannan littafi har ƙarke yanda aka yi shi da ku a nan, ni ma tare da ni aka yi shi. Saboda duk sanda aka turo sai na bi littafin ɗaya bayan ɗaya. Kuma iya abin da zan iya faɗi shine, ko dai ni da na rubuta ba lallai na iya koyar da shi yanda shi malam ya koyar ba. Kun ga ga wanda ya rubuta littafin, amma yanda aka koyar da shi, ko ni sai dai in ce dai Allah ya saka da alheri, saboda na bi littafin ɗaya bayan ɗaya, kuma ko ni ban mai irin wannan karatu da malam ya mai ba. Kasancewan tun sanda aka rubuta shi wannan littafi, an yi dauran shi ne da a makarantunmu na can. A bayan nan sai kuma can makarantunmu da aka sa shi a matsayin syllabus na littafin tarbiyya wanda ake yin shi bayan Ta'limul Muta'allim sai ya biyo baya. Amma na zauna na karantar da shi haka, ban taɓa zama na koyar da shi haka ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka ma malam da alheri. Kamar yadda aka faɗi a maudu'in wannan, wato muhadara, rayuwa amintacciya, nasihohi masu tsada domin samun rayuwa amintacciya. Duk wani mutum wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi yana so ya rayuwa cikin aminci. Wannan ɗabi'a ce ta kowane mutum ko ta kowace halitta a duniya. So amma ta yaya za a yi waɗannan rayuwa ta aminci? Shine dole sai an bi koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin babu wata koyarwa a wannan duniyan da take mafi alheri kuma wanda mutum zai yi ta cikin aminci fiye da koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda kaga ya kauce ma wannan koyarwa ta Annabi, to lallai wannan rayuwa yake yi wacce take ba ta aminci ba. Ko da sauran mutane suna mai kallon yana rayuwa ne wacce take amintacciya, to a haƙiƙanin gaskiya ba haka al'amarin yake ba. So shi yasa duk wanda ma ba musulmi ba, to duk irin rayuwar da kaga yana yi, to ba cikin aminci yake ba.
Saboda tun daga rana ta farko ya riga ya sauka akan ƙa'idar da mutum zai samu rayuwa wacce take ta aminci. Domin duk wanda yake a duniyan nan, babban burin shi shine wato idan ya je lahira ya samu sakamako wanda yake mafifici. So kenan duk wanda ya rayu a duniya kuma ya mutu bai samu abin da yake mafifici ba, kenan ya yi asarar rayuwar duniya shi kenan. Sabida haka wannan muhadara da wannan wato topic da aka zaɓa, wato topic ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. So amma ta yaya ne mutum zai samu rayuwa wacce take amintacciya? Shine abin da ya kamata mu sani. To sai mu koma mu ga akan me shi musulunci aka tsara shi, akan menene aka gina musulunci. Mun riga mun sani addinin musulunci shine addini wanda yake na gaskiya, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna dina inda Allahi al-islam. Wato kawai addini a wurin Allah shine musulunci. To wannan ya nuna cewa shine mataki na farko da mutum zai samu rayuwa wacce take amintacciya. So bayan mutum ya zamo musulmi, menene kuma ya kamata ya yi? Shine tambayan. Me ya kamata ya yi bayan ka zamo musulmi? Sai ka duba bayan musulunci, ita ma musuluncin mecece ita? Za ka yi imani ne an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Daga nan wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tusuma Ramadan wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabilan. Wato waɗannan abubuwa guda biyar su ne suka ƙunshi, suka tattara a musulunci. So amma waɗannan abubuwa guda biyar, ta yaya ne za ka san su? Ba za ka san su ba, dole sai ka je makaranta, sai ka san ilimin addini. To wannan ya zamo shi ne abu na biyu da zai sa mutum ya samu rayuwa amintacciya. Wato ya je ya koyi ita kanta addinin musulunci. Saboda ko da ka zamo musulmi, idan ya zama na cewa baka san kuma me yake ƙunshe a cikin addinin ba, to ƙarkinta kuma ka koma kana wahala ne. So kenan abu na biyu da ya kamata mutum ya yi shine ya koyi shi kanshi musuluncin. Shi yasa yana daga cikin abu mafi mahimmanci, farkon abin da aka fara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi wahayi shine ya koyi karatu. Wato iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, har zuwa ƙarshe. Wato ya nuna cewa sanin addinin nan yana daga cikin abin da ya fi komi mahimmanci bayan mutum ya zamo musulmi. To tambaya a nan shine, shin wannan addinin ana ba shi haƙƙin shi wurin koyon shi? To amsan ita ce ba a ba shi haƙƙin da ya cancanta. Shi yasa da yawa mutane suke rayuwa wacce take ba amintacciya ba. Sabida abin da ya kamata a fi ba muhimmanci ba shi ake ba muhimmanci ba. Yawanci sai rayuwar mutum ta ƙare, ya haura 50, 60, zai fara gane haƙiƙanin me ake nufi. Idan aikin gwamnati mutum yake yi, ya yi ritaya, idan kasuwanci yake mutum maybe ya gajiya, ya dawo ya zauna, to lokacin ne tunani zai fara dawo mai. In Allah ma ya taimake shi kenan, ya rinƙa ganin to ni dan me ma aka turo ni duniyan nan? Shin abin da aka turo ni duniyan nan na yi shi ko ban yi ba? To a wannan lokacin ne tunani zai fara zuwa mawa mutum. To kenan abu na biyu shine mutum ya san addini, wato ya koyi addinin shi. To ta yaya ake koyan addini? Wannan idan ana so a auna yadda mutum zai samu rayuwa wato amintacciya, kamar yadda yake rubuce shi a wannan littafin, yadda aka ɗauko littafin sai aka fara da kamar matsayin saurayi ne yake neman matar da zai aura. Sabida lokacin target ɗin shine a fara daga kan yaro, yanda yaro zai taso har ya tsufa, har kuma me zai faru ma bayan mutuwar shi. To sai aka ce farkon abin da ya kamata mutum ya yi shine ya nemi mata ta ƙwarai. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu as-salihah. Wato duniya wata jin daɗi ne, amma dai me mafi alherin jin daɗin rayuwar duniya shine mata ta ƙwarai. So amma mutane suna da hanyoyi daban-daban wurin yadda suke zaɓen matar da za su aura. Kowa da irin siffar da yake so, wannan zai ce ma ga kalan matan da yake so, wannan zai ce ma ga kalan da yake so. Kaɗan ne dai suke karkata zuwa ga abin da ya shafi addini. Wanda a farko abin da ya fara kamata ka fara dubawa shine addinin matar da zaka aura da kuma tarbiyyanta da tarbiyyan gidansu. Ba wai tarbiyyanta kaɗai ba, sai ka duba daga wani irin gida ta fito. Akwai wanda koda tana da tarbiyyan, in ka ga kalli gidan da ta fito sai ka haƙura, saboda wannan zai iya dawowa kanta, duk da ba fata ake yi ba. To dole ne mutum idan yana so tun farko ma ya samu rayuwa wacce take amintacciya, ya nemi mata ta ƙwarai. Wannan abin da ya shafi na uku kenan. So yanzu in mutum ya wato nemi mata ta ƙwarai, dole ne kuma ya san ilimin yadda ma ake zamantakewa ta auratayya. Ya kamata a ce mutum ya san yadda ake zamantakewa na auratayya. A Musulunci ƙa'ida ne, wala yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Baya halasta a Musulunci ka aikata wani aiki har sai ka san hukuncin Allah a ciki. So kenan duk abin da kake da niyyar shiga cikin shi, to ya kamata a ce ka san wannan abu. To akwai wato haƙƙoƙi da ya kamata miji ya sani akan matar shi, da haƙƙoƙin da mata ya kamata ta sani akan mijinta, da kuma haƙƙoƙin da suke tarayya a ciki. Dole ne kafin mutum ya faɗa ma aure a ce ya san waɗannan. Idan ba haka ba, idan aka yi aure sai ka ga zaman ya ƙi daɗi. Wanda su shi aure ana yin shi ne domin a samu natsuwa, wato kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato shi aure ana yin shi ne domin a samu natsuwa, amma idan ba a bi ƙa'ida ba kuma mutum bai san ma ya ake zaman auren ba, sai mutum ya ƙare yana wahala. So idan mutum yana so shi ma ya samu rayuwa wacce take mai daɗi, dole ne ya san abubuwan da suke ƙunshe a cikin aure kafin ya. Bayan aure ana sa ran cewa za a sami yara, wanda nan ne babban aikin yake. Shi yaro kana mai tanaji ne tun kafin a yi auren mahaifiyar shi. Ta yaya? Shi ne ta wurin zaɓen mai uwa ta gari. Sabida mahaifiya ita ce take zama tare da yaronta a gida, ita ce yake ɗaukan mafi yawan halayenta. Idan ba a yi sa'a ba, mahaifi zai iya zama ya tafi wani garin da sai sati-sati yake dawowa, wani ma sai ya yi wata, wani ma yanayin aikin shi sai ya yi shekara. So kun ga yaro yana tasowa ne tare da mahaifiyar shi. To idan ko haka ne, dole ne ka in za ka yi aure sai ka haƙura, sai ka haƙura da son ranka, ka duba me maslahan yaranka. Wanda inda a ce da yawa suna yin haka, da an samu sauƙi. Ka haƙura da abubuwan da kake so sabida yaranka su samu maslaha, sabida yaranka su taso a matsayin mutanen kirki, sabida yaranka su taso a matsayin mutanen da duniya za su rinƙa alfahari da su, ba irin yaran da za a ce an gansu kai ma kana gudun ka haɗu da su ba, sabida magana da suke jawo ma da irin halin da suka bayyanar da shi wanda ba tsari ba ne na Musulunci. To kenan idan kana so yaranka su zama mutanen kirki, mataki na farko da zaka fara ɗauka shine ka nemi uwa wacce take mutuniyar kirki. Bayan nan za a zo a haifi yaro. Tun kafin a haifi yaron ya kamata a ce kana yi wa yaronka addu'a. Kana yi wa yaronka addu'a cewa Allah ya shiryatar da shi tun kafin a haife shi. Sabida ita rayuwa tun kafin a haifi yaro kake fatan cewa ga abin da kake so ya zama a rayuwa. Abin da ya faru da Maryam kenan. Kun ga an nuna ga abin da ake so ta zama, da aka haife ta sai qalat rabbi, qala rabbi inni, qalat, qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam. Wato shi ga target ɗin shi, amma ga abin da Allah ya bashi. To kun ga wannan tun kafin a haife ta an riga an mata tsari. To a matsayin ka yanzu na wanda ya yi aure ko wanda zai yi aure, ya kamata a ce ga abin da kake fatan yaranka su zama nan gaba.
To tun daga nan zai zamo kana ma yaronka addu'a da fata wanda yake na alheri. Bayan an haifi yaro, duk abin da ya kamata abu na tsari na Musulunci a mai, ka sa ma yaronka suna wanda yake mai kyau, domin suna da ake gani yana yin tasiri a kan yaro. Kada mutum ya biye mawa, akwai sunaye na zamani yanzu da duk ake sa mawa yara. Ana ganin akwai sunaye na da da ake sawa kamar sun zama na gargajiya ko ya yi kama da sunayen tsofaffi. Da zarar an tashi sai a baba ya sa ma yaro wani suna ko maman shi ta yi ta sa a sa mai wani suna, amma idan ka tambayi iyaye meye sunan wannan yaron, ba zai iya faɗan ma ga ma'anar sunan ba. So kun ga tun kafin a sa ma yaro suna ya kamata a ce an gane menene ma'anar wannan suna. To bayan an haifi yaro, akwai matakin da za a tsara mai na yanda zai san Allah da yanda zai tafiyar da rayuwan shi, yanda ake fatan wannan yaron idan ya girma shi ma zai samu rayuwa wacce take amintacciya. Saboda idan yaronka bai samu rayuwa amintacciya ba, kai ma da kake mahaifin shi ba za ka samu rayuwa wacce take amintacciya ba. Saboda kullum kana tunanin akan halin da wannan yaro naka ya shiga ne. To saboda haka in kai ka samu ka tsallake akan naka, ka zama mutumin kirki, kana rayuwarka mai daɗi, to idan kuma baka bi hanyoyin da suka dace ba, sai ya zamo shi kuma yaron nan naka bai samu rayuwa mai daɗi ba, wacce ita kuma za ta zo ta damu rayuwar taka. To dole ne ka tsara ma yaronka, ka sanya mai target cewa daga shekara 1 zuwa shekara 5 ina so yaro na ya achieving kaza. Daga shekara 5 zuwa shekara 10 ina so yaro na ya achieving kaza. Duka za ka ga akwai waɗanda suke da wannan target ɗin. To amma abin da yake inda aka samu matsala shine mafi yawa ana yin target ɗin ne abin da ya shafi koyon ilimin boko, amma na addini ba a mai wannan target. Shi yasa za ka ga mutum ya gama primary, ya gama secondary, ya je university ya gama, amma kuma wani sai ka ga bai karanta Ƙur'ani, bai iya karanta Ƙur'ani. Musamman waɗanda suke zuwa daga kudu, za ka ga ana samun wannan matsalolin. Wani idan kana arewa za ka ɗauka abubuwan da sauƙi, amma idan ka je jami'a, irin mutanen da za ka rinƙa haɗuwa da su, to wani idan ya ma wani tambayan za ka ji kamar sai ka kusa kuka. Saboda kamar mu ana yawan mana tambayoyi. Waɗanda zan iya tunawa, akwai wanda ya tambaye ni idan ana azumi, idan an kira sallah ne ake daina cin abinci ko sai an tada sallah ka ji liman ya fara karatu? Da na ba shi amsa sai ya shiru, sai ya ce wallahi su tuntuni sai liman ya tada sallah an fara karatu suke daina cin abinci. So kaga wannan an samu matsala. Kaga yanzu jami'a yake, yana aji huɗu, aƙalla ya shekara 20 da wani abu. Amma duka waɗannan tsawon lokacin su sai liman ya tada sallah ne suke daina cin abinci. So irin waɗannan abubuwan suna faruwa da yawa idan aka zo ana baka labarai. Suna faruwa da yawa idan aka zo wani kawai in ka ji ba ma abin da za a zo ana ba da labari ba ne. To me yake jawo wannan? An samu matsala ne daga tarbiyyar da iyaye suka ba su. To dole ne yanda mutum zai tsara wa yaron shi cewa yana so sanda ya kai shekara 17 a ce zai shiga university, to kuma kana fatan a ce sanda yaro na zai kai shekara 17 ya haddace Alƙur'ani mai girma, ko kuma ya taka wani mataki na littattafai da suka kai kaza. So amma tsakani ga Allah da yawan mu ba mu da wannan tsarin, ba mu da shi. Sai daga baya wanda Allah ya taimaka sai ka ga abin ya dawo yana damun shi. Sabida akwai stage ɗin da idan yaran suka kai ba za ka iya controlling ɗinsu yadda kake so ba. Ana controlling yara ne tun suna ƙanana, yanda za su taso da abin, abin ya zamo part of them ba tare da su sun ma ankara ba. Ya zamo yanda yaro yake cin abinci sau uku, to a ce yaro ya san cewa duk rana zai yi karatu, zai karanta Alƙur'ani mai girma. So amma iyayen shi ya ga ba sa yi. Shi ma maybe an tura shi wata makaranta, Ba a bibiyan a ga me yake faruwa a wannan makarantar. To amma sanda aka tura shi secondary, ya ga ana biyan kuɗin makarantar shi akan lokaci, an ɗauko mai lesson teacher, ana bibiya a ji malamin, baban ma har faɗa yake idan result ɗin shi ya fito ya ga bai yi ƙoƙari da kyau ba, amma bai taɓa tambayar shi a result ɗin shi na makarantar islamiyya ba. Kaga tun daga nan an nuna ma yaron cewa fa ga abin da ya fi muhimmanci. Saboda haka daga baya duk yanda za ka yi kai ƙoƙari ka nuna mai cewa ma ga abin da ya fi muhimmanci, shi ba zai fahimta ba. Sabida shi al'amarin ba a magana yake ba, a'a, abin da ka zamo kana aikatawa ne kuma yaron ka ya zamo yana gani. Saboda shi yaro tun sanda yake tasowa yana kwaikwayon abin da ya ga iyayen shi suna yi. To sabida haka dole ne a matsayin iyaye ya zamana cewa sun tsara ma yaransu yanda za su san addini, ba wai yanda za su san boko ba. Duka abubuwan wasu suna ɗauka ba zai yiwu ba ne, kuma yiwuwan shi shi ya fi komai sauƙi. In fact ma idan mutum ya tsara wannan, wallahi idan ya taso sai ya fi gane rayuwa. Saboda duka shi ilimi kusan abu ɗaya ne. Duka da ka ɗauko wannan ɓangaren ka ɗauki wancan ɓangaren, sai ka ga suna da alaƙa. Ba wai a ɓangare ɗaya ake tsayawa ba. Idan ka tsaya ɓangaren boko kawai, to za ka samu babban asara, ita ce wadda ka rasa abin da aka turo ka duniya. To shi ma ka ga na boko yana da muhimmanci, ba wai ka tsaya ilimin addini ba sai ya zamo ƙiri-ƙiri akwai wani abin da ake so a yi na matakin rayuwa, kai ba za ka iya haurawa wannan wurin. To ko ma dai menene, kafin mutum ya samu rayuwa amintacciya, dole ne sai ya samu wato wani tsari wanda zai san addinin musulunci yanda aka saukar da shi. To amma ba sanin addinin musulunci yanda aka saukar da shi ba da ilimin shi, dole sai mutum ya haɗa da tarbiyya ta musulunci. Domin shi ilimi bai da amfani idan ya zamo ba a amfani da shi. So bayan ka san ilimi, to akwai kuma tarbiyya ta musulunci. Ba wai ana fatan a ce ai wane ya tara littattafai kaza, ya san kaza, ya haddace Alƙur'ani, amma kuma duk wanda ya zo ya mu'amala da shi sai ka ji yana complain bai ji daɗin mu'amala da shi ba. To a nan an samu matsala. To a irin wannan hali yanzu da muke ciki, musamman ga muna social media, za mu rinƙa ganin ana samun irin matsalolin nan da yawa. Ka ga zage-zage ya yawaita a social media, ka ga yaro ya fito ya zagi malami, ko wannan tsakaninsu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. So ka ga wannan duk idan ka bi tarihi, za ka ga ba su biyo hanyar yanda ya dace mutum ya yi karatu ba. Shi ya sa a ƙarshe sai suka rasa tarbiyya ta musulunci. Domin idan mutum yana da tarbiyya, akwai abubuwan da idan aka ce ya yi su, to shi ma ba zai iya yi ba. Saboda idan kana da tarbiyya, dole zai zamo kana jin nauyin iyayenka, kana jin nauyin 'yan uwanka. So akwai abubuwan da ko da ka yi niyyar yin su, saboda waɗannan matsayi da iyayenka suke da shi ko irin gidan da ka fito, sai ka ga bai dace kai wannan abun ba. Saboda za ka jawo mawa gidanku abin kunya, za ka jawo mawa 'yan uwanka abin kunya. So dole ne idan mutum yana so ya rayuwa wacce take amintacciya, ya zamana cewa ya samu tarbiyya wacce take ta musulunci. Idan Allah ya taimaki mutum ya tsara wa ɗan shi irin tsarin wannan karatu, to wallahi kai da kanka za ka fara samun farin ciki a rayuwarka. Tun yaran nan naka suna ƙanana, idan ka ga suna abin da ya dace. Daga sanda yaro ya kai shekara 10 misali, ka zo duk bayan asuba ka tadda yaronka da matarka, that is mahaifiyarsu kenan, suna karatun Alƙur'ani. Ko yaya sai ka ji daɗi a ranka. Ƙila ma ka je kai ta ba abokanka labari, ai yaro na duk bayan asuba sai ya karanta Alƙur'ani. So amma da yawa yaran ma wasu ko tashin su asubahin ba a yi. Ba ma za a tashe su sallar asuba ba, in ka ga an tashe su, za su yi wanka ne su tafi makaranta. So kaga tun daga nan an riga an cinye wani lokaci wanda yake mai muhimmanci, wanda ya kamata a ce an yi amfani da wannan lokacin an yi abin da ya dace, amma sai aka tsallake wannan abu. So sanda yaron ka yake sake girma, Ka ɗaura shi a turba ta musulunci daga musamman shekara 10, 13 zuwa shekara 20, lokacin ne za ka yi asalin jihadi. Sabida da kai da matarka, wato da mahaifiyar su waɗannan yaran, dole ne sai kun yi sacrifice. Sai kun yi sacrifice lokutanku. Idan kana so yaronka ya ci gaba, ya samu rayuwa wacce take amintacciya, kai ma ka samu rayuwa wacce take amintacciya, to dole sai kun sadaukar da lokutanku saboda yaranku. Ba zai yi kullum mutum ya ce wai shi bai da lokaci na yaran shi ba. Wai ba ka zama kai fira da yaranka, ba ka zama ka tattauna da yaranka, kai kawai a gida sunanka boss, da ka dawo ka yi gyaran murya yara za su fara gudu. To kana kashe yaranka ne da kanka. Kana kashe yaranka ne da kanka. Ba haka addinin musulunci ya koya ba. Shi addinin musulunci ya koyar da tausayi ne ga yara da kuma girmama manya. Laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirana. Baya tare da mu wanda bai tausaya wa ƙananan yara kuma baya jin nauyin manya. So dole ne ya zamana cewa yaranka kana tausaya musu, kana bin matakan da ya dace. Idan ka ga yaronka yana cikin wani matsala, ka zauna da shi ka fahimci menene ya dame shi. Idan baka zauna da shi kun tattauna ba, to ai zai fita waje ya ba wani labari. Kuma idan ba a yi sa'a ba, ya haɗu da wanda bai dace ba, sai ya ba shi shawara wacce take mara kyau. A ƙarshe ya je ya ɗauko wani hali wanda ba shi ba ne halin na gidan, kuma ba shi ba ne halin iyaye. So dole ne iyaye su rinƙa zama da yaransu, su rinƙa jin matsalolinsu. Duk abin da yaronka ya nuna ma yana so, matuƙar wannan yaron, wannan abin ba zai cutar da wannan yaron ba, to ka bashi, ka bashi. Sabida akwai abubuwan da sanda muke makaranta na koya wurin malaminmu, akwai yana da yara ƙanana, to kawai muna karatu sai yaron sai ya zo ya ɗauki waya, bai gama riƙe iya wayon ma da zai riƙe waya ba, sai ya zo ya ɗauki wayan baba. To sai mu mu ta jin tsoro kada wannan fa yaron ya je ya saki wayan ta faɗi ta fashe. Amma sai ya bar shi, sai yaron ya tafi da wayan, in ya gama duk abin da zai yi da ita sai ya dawo da wayan. So da muka zo muna tambaya sai ya ce idan shi a matsayin shi na mahaifin shi bai ba shi wannan abin da yaron yake so ba, to so muke ya je ya ga na wasu ya rinƙa sha'awan ɗauka. So abin da ake nunawa a nan shine duk abin da kake da hali ka ba wa yaronka, matuƙar yaron nan wannan abin ba zai cutar da wannan yaron ba kuma ba zai ɓata tarbiyyar shi ba, to ka ba shi. Sai dai ya zamana cewa kana da control, kana iya controlling, to wannan yaron zai taso da wayewa. Amma duk abin da yaro ya nema sai a ce ba za a ba shi ba, ko a zamo ana ma yaro tsawa, ko a zamo ana zagin yaro. So kaga wannan tun daga tasowan yaron ka kai ke lalata tarbiyyar shi. Da yawa iyaye suke a wurinsu yaransu suke koyan zagi. Bai kamata a ce mahaifiya ko mahaifi suna zagin yara ba. In ma kana zagin, to ka je ka yi a can wani wuri, amma kada ya zamana cewa ka zo kana yi a gaban yaronka. Saboda shi yaro duk abin da ya ji ana yi kawai zai ɗauki wannan abu ne wanda yake mai kyau, to kuma zai ɗauki wannan abu. So sabida haka duk yanda za ka yi ka bayar da lokacinka, musamman daga shekara 10 zuwa shekara 20, wurin ka tsaya ka jajirce wurin tarbiyyar yaronka kai wannan. Sabida nan ne as-sinnul khatar, sinnul khataril ula, wato shekara na hatsari na farko, daga 13 years zuwa 18. Duk wasu halaye da baka tunani, idan yaro ma in bai ɗauka a gida ba dole za shi makaranta, so a nan zai rinƙa koyowa. So dole ne ya zamana cewa kana ba shi tarbiyya mai kyau a wannan lokacin, saboda ya taso a mutumin kirki. Daga sanda ya wuce wannan stage ɗin, ba ka yi abin da ya dace ba, to sai dai kuma addu'a, idan kuma Allah ya yi zai dawo kan hanya. Saboda daga lokacin ya shiga university, dama can ba ganin shi kake yi ba.
So can ba abin da zai ƙwaci mutum sai idan an tusa mai tsoron Allah tun yana yaro. Saboda idan yaro ya je jami'a, ba abin da ba zai gani ba, babu abin da ba zai gani ba. Wanda ma suka yi jami'a shekaru 20, 30 baya, abin da ake na yanzu ya fi na da. So su iyayen na da suka sani, ba san na yanzu. Sannan ga wayoyi, duk abin da mutum yake so zai iya shigan shi ta waya. So kaga wannan abu ne duk da ya kamata a ce ana kula da su. So bayan ka gama ba yaro wannan tarbiyyan, daga nan ne za ka fara gane cewa ga hanyar da yaronka zai bi. In mutumin kirki ne za ka gani, in ma akasin haka ne duk za ka gani. Wanda dole a nan ne in ya bi hanyar da yake akasin haka, ya zamana cewa kana bin matakan da ya kamata a ce an gyara waɗannan abubuwa. To amma duk waɗannan tarbiyyan da kake yi, dole sai ka haɗa da addu'a. Domin shi Allah Maɗaukakin Sarki yana iya jarabta mutum. Ba ƙwarewarka wurin iya tarbiyya yake sa cewa dole kuma yaronka sai ya zama mutumin ƙwarai ba. Ba dole ba ne. Za ka iya yin duk abin da ya dace, kai tarbiyyan naka, kai tarbiyyan na 'yan uwanka, kai tarbiyyan yaran unguwa, kuma zuciyarka tana da kyau, amma a ƙarshe Allah ya jarabce ka da yaro wanda yake ba mutumin kirki ba. Amma idan kai haƙuri, ana fatan wannan ya zamo ma kafara ne na zunubanka. To daga wannan lokaci idan kuma aka ba yaro irin wannan tarbiyyar, wallahi shine zai zamo yana jin tausayin iyayen shi. Saboda idan baka ba yaronka tarbiyya mai kyau ba, to ba zai yi ma rayuwar da har zai zo ya tausaya maka. Tun da ranka ba zai ji tausayinka ba, ballantana bayan mutuwarka. Saboda da yawa wasu iyayen in suna da rai, yaran sukan yi ƙoƙari su yi musu biyayya gwargwadon yadda za su iya, amma bayan sun mutu, wallahi idan aka ce ya dawo, wani zai rantse ya ce ɗan shi ba zai aikata wannan ba. Saboda idan mutum yana ganin cases cases da suke faruwa bayan iyaye sun rasu, to tun a nan ya kamata mutum ya ma kanshi karatun ta natsu, ya kuma fahimci ya rayuwar duniyar nan take. Saboda wallahi idan mutum bai ba ɗan shi tarbiyya ta musulunci ba, so wallahi ko bayan mutuwar shi sai yayi da ya sani. Saboda tun daga ranar da ka mutu, dama za a yi 'yan koke-koke ne na 'yan kwanaki, kwana 3, sati 1, sati 2, shine watan sanil ahibbatu ba'da ashrin wa qad sirna izaman baliyatin ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wa lam yaku fihi mukhillul mu'atin. Wato al'ahibba, masoya, za su manta da mu bayan kwana 10. Kai ka riga ka tafi. Masu kukan ma duk za su daina. Tun daga wurin rabon gado za ka fara ganin yadda za a samu matsala. Wasu za a zo a ce, ai mahaifinku gashi fa ya bar tarin dukiya, mahaifinku ana bin shi bashi. Za su ce gaskiya su ba su iya biya ba. Wasu ƙiri-ƙiri za su fito su faɗa muku su ba su iya biya ba gaskiya. Wasu an ce bayan an gama rabuwa an ce ku yi ma mahaifinku sadakatar jariya, za su ce ai sanda yake raye yana yi. Wannan ba su ji kunyan faɗa ba. To duk me yake jawo wannan? Idan kai baka ba yaro wannan tarbiyya wacce take ta musulunci ba ne, sai a sami irin wannan matsala. Kai kana ganin ka yi mai abin da ya dace, ka kai shi makarantun da suka fi kowanne a garinku. So amma an samu akasi, baka ba shi tarbiyya na musulunci ba, to idan ya taso shi ba ruwan shi, tsarin da ka ɗaura shi a kai a haka zai taso. Wannan akwai misalai da yawa da za a iya bayarwa na abubuwan da suke faruwa. Waɗanda suke rabon gado duk za su iya ba ku labarin irin waɗannan abubuwa. Wani abin idan aka yi, wallahi za ka yi rantsuwa ka ce waɗancan ba su ba ne iyayensu. Abin da za su faɗi, wallahi za ka ce waɗancan ba su ba ne iyayensu. Duk wanda yake rabon gado ya san irin waɗannan matsalolin da ke faruwa. So saboda haka idan Allah ya taimake ka, ka ba yaronka tarbiyya wacce take mai kyau, To kai kanka za ka zamo cikin kwanciyar hankali. Saboda yaronka ba zai rinƙa zuwa yana janyo ma magana. Yanzu ina alheri a ce kana gida a ce an kama yaronka ya yi sata. A matsayinka na uba, ya za ka ji a ranka? Ina alheri kana zaune a zo a ce ma yaronka ya sari wani, ya za ka ji a ranka? To da yawa waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa ga waɗanda ba su tsaya sun ba yaransu tarbiyya wacce take abu wacce yadda ta dace ba. Sai a zo ana samun irin waɗannan matsaloli. So amma idan Allah ya taimake ka, yaronka ya tsallake wannan stage ɗin, sai ka tura shi university, hankalinka kwance. Hankalinka kwance za ka tura shi university. Ya je ya gama karatun shi. Da yawa wasu za ka ga sun shiga makaranta, wallahi sai har sai an kore su a university, iyayensu ba su sani ba. An kore su suna ci gaba da ansan wa iyayensu kuɗin makaranta da kuɗin da ake ba su duk sati ko duk wata. Ni ina da misalai da yawa. Ko ɗakin da muka zauna akwai wanda aka kore shi da shi da abokan shi, iyayen shi ba su sani ba. An zo 400 level, iyayen suka zo suna tambaya, aka ce tuntuni ai an riga an sallame su, an sallami yaran. Amma ya ci gaba da ansan kuɗin makaranta, kuma duk sati bai ma makarantar gaba ɗaya, shi ya yi tafiyan shi. To in ka je makaranta za ka gan su ire-iren su da yawa. Su kaga baka ba yaron tarbiyyan da ya dace ba, sai ya zamo mara tausayi. Ya zamo mara tausayi da har zai zama na cewa ga abin da aka tura shi bai je ya yi ba. Kuma saboda rashin tausayi, maimakon ya dawo ya bayani, a'a, ya ci gaba da ansan wa iyayen shi kuɗi. So kaga duk wannan matsaloli ne. Idan kana da irin wannan yaran, yaushe za ka rinƙa bacci da ido biyu? Ba zai yiwu ba. Wasu kuma yaran masu riga sun bar gidan, da yawa iyayen ba su san inda suke ba, ba ma su san inda suke ba. To kana mahaifi baka san inda yaronka ke kwana ba, yaushe za ka yi bacci da ido biyu? So amma idan Allah ya taimake ka ya tsallake wannan yara, wannan mataki, ya samu best tarbiyya, to daga nan za a iya aurar da shi, shi ma zai taso da irin wannan abu da aka sanya mai na musulunci da sanin tsarin musulunci, shi ma haka zai aikata da yaran shi. Amma idan aka rasa wannan abin, to gaskiya mutum ba zai taɓa samun rayuwa wacce take amintacciya ba. Domin ita rayuwar nan da ake ta taɗinta amintacciya, kowa da yanda yake kallonta. Kowa da yanda yake kallonta. Wani yana ganin idan ka samu dukiya wacce take mai yawa, shine ka samu rayuwa amintacciya. Gida ko kana da manya-manyan motoci, ita ce rayuwa wacce take amintacciya. Wanda kuma duk ba haka ba ne. Za ka iya samun mutum yana da dukiyar da bai san yawanta ba, yana da manyan gidaje, yana da 'ya'ya da yawa, yana da motoci, amma baya iya bacci. Baya iya bacci. Amma yanzu za ka iya zuwa tasha ka tadda mai sai da rake kawai ya kwanta kan baron shi yana bacci cikin rana. So yanzu kai kaga kana cikin AC, damuwa ta sa ka kasa bacci. Ga wani mai rake wanda in ya fita, in ya yi ciniki da yawa ne ya cinikin 5,000, kuma ya kwanta saman baron shi yana bacci. Har munshari yana yi kuma. Kai kuma ga ka a ƙaton gado, amma kuma ka kasa bacci. To waye ke rayuwa mai aminci cikin ku? Shi yana neman yadda zai ci abinci ne, maybe sau biyu yake cin abinci a rana, kai kuma in kana so ka ci sau 10, amma wata damuwa sai ta zo ta hana ka ma cin abinci. To cikin ku wa yake rayuwa wacce take amintacciya? Duka abubuwa ne da su waɗanda wannan abin yake damun su, su sun sani. Shi yasa ko da yaushe ka rinƙa fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baka rayuwa ta aminci, ba wai ka rinƙa ganin wani daga nesa kai burin ka ya zamo shi ne kana so kai ka zama irin wannan mutumin, ko Kuma dole sai ka yi koyi da shi ba. Domin ita ana yin rige-rige ne wurin abin da ya shafi al'amarin Allah da manzansa. Ala inna sibaqa sibaqu zuhudin wa ma fi ghairi zalika min sibaqi. Shi rige-rige ana yin shi ne wurin gudun duniya da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ka rinka aikatawa. So idan ya zamo kana ba abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ka rinka aikatawa, sai ya zamana cewa ka samu rayuwa wacce take amintacciya. A duk inda ka samu kanka, sai ka ga hankalinka kwance. So amma kai duk burinka ya zamo shine duk yanda za ka yi sai ka tara kuɗi, sai ka yi ƙaton gida, sai ka hau manyan motoci. To wannan shine zai sa ga hanyar ma da ya kamata ka bi, sai ka je ka kauce ka bi hanyar da baka dace ba, ka je ka yi abin da zai zo yana damunka. Iyyakum wa ma yu'tazar minhu. Ka shaidinku da abin da za ku aikata, ku zo daga baya kuna da na sanin, kuna nema a muku uzuri. Duk abin da za ka yi ya zamana cewa wannan abu ne wanda yake tsari wanda yake na musulunci. So idan kai wannan, sai ka samu rayuwar da kake so. So saboda haka, idan yaranka ka tsara musu waɗannan al'amura sun wuce wannan mataki, kai kuma kana ja da baya, domin za ka riga ka kai wani stage wanda za ka dawo kai rauni. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ita rayuwar duniya mataki mataki ne. Wato da Allah ya halicce ka, sai ka taso a matsayin ƙarami, kana buƙatar taimakon iyayenka. Iyayenka suka taimaka maka har ya zama na cewa ka girma, ka kai wani mataki na cikan girmanka. To daga nan ka kai 40, sai kuma ka fara sauka. Sai ka fara sauka. Haka kai 50, haka kai 60, daga nan ne rayuwar za ta sake canzawa. Da idan kana jin taste ɗin abinci, yanzu taste ɗin zai fara guduwa. Duk kuɗin da kake da shi, da abubuwan da ka tara, ga dai abincin a ijiye, sai ya zamo abincin ma baka jin taste ɗin shi yadda ya dace. Sabida me? Rayuwarka ta fara rauni. To waɗannan yaran da ka ba wa tarbiyya sanda suke ƙanana, ka ba su tarbiyya na musulunci, to wallahi waɗannan yaran kuma idan ka tsufa su ne za su zamo suna taimakonka. Su za su zamo suna taimakonka, saboda za su zamo yara ne masu tausayi. Amma idan baka ba su tarbiyya wacce take ta musulunci ba, suka taso a haka, to wallahi in kai ka girma ba su tausaya maka ba. Ba za su tausaya maka ba. In fact, gudunka za su rinka yi. Wasu ma za su ci jira ne ka mutu, ba abin da ya shafe su. In ma ka daɗe baka mutu ba, ko kuma ma da ranka su fara raba gadonka. Wannan ya ce yana son gida na wuri kaza, wannan ya ce yana son mota kaza. To kaga wannan duk rashin tausayi yake jawo wannan. Duk rashin tausayi ne yake jawo wannan. So dole ne mutum ya koyar da yaran shi yadda za su zamo masu tausayi. Za ka ci gaba da tafiya a rayuwarka a haka, yaranka suna girma, kuma idan Allah ya taimake ka, ka ba na farko tarbiyya mai kyau, ka tsayi a kan shi, ana fatan cewa masu biyowa su ma duk za su ɗauki wannan tarbiyya wacce take ta musulunci. Sai ya zamo gidanka ya zamo abin sha'awa, abin koyi ga wasu. Saboda kowa baya rasa matsalar da yake fuskanta a gidajensu, kowa da irin matsalolin da suke fuskanta. Amma idan ya zamo an tsara rayuwar yadda ta dace, ana ban abubuwan da ya kamata, sai ka ga matsalolin Allah ya sauƙaƙa masu. Ba za ka ga mutum cikin firgici ba. Ko da yaushe idan ka ga mutum, za ka gan shi ne cikin natsuwa. Sabida me? Ya bi tsarin musulunci da tsarin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsara masa. So haka ya kamata a ce mutum yana gudanar da rayuwar shi. In ka kai shekara 60, jikinka ya yi rauni, Idan aiki kake yi, ka riga ka yi ritaya maybe idan shekarunka sun kai, ko kuma ka yi yawan kwanukan da ya kamata a ce ka yi kana aiki. To sanda ka dawo ɗin nan, idan baka san addini ba, me za ka zauna ka rinƙa yi a gida? Dama kowa baya rasa damuwan shi. Za ka zauna ne kullum kai ta tunanin damuwan duniya, ga abubuwa sun dame ka, koko me za ka zauna kana yi? To a nan ne muhimmancin sanin Allah yake da matuƙar muhimmanci. A lokacin ne sanda kake girma sai ka sake samun nutsuwa. Maimakon yadda wasu idan sun tsufa suke rikicewa, sai kai kuma ka ga nutsuwa tana sake zuwan maka. Saboda lokacin ka tattara hankalinka a wuri guda ɗaya. Dama ka riga ka san Allah, abin da za ka zauna kana yi shine kana istighfari, kana yi wa Annabi salati, kana ba wa yaranka shawarwari na gari, kana zuwa tarurruka wanda suke na musulunci. So sai ka samu natsuwa. Ni yanzu na san mutane da yawa wanda sun yi ritaya a wurin aiki, wanda ya zamo ba su bi abubuwan da ya dace ba, sai ka ga yanzu rayuwarsu duk sun ruɗe, suna neman abokanan fira. Mutum ya zauna, idan ya ja wannan sai sun yi awa 3 ko 5 yana ba shi fira, da ƙyar mutum zai samu ya gudu. Saboda lokacin kana neman wanda zai zauna tare da kai ne. So amma idan ka iya karatun Alƙur'ani fa, sai ka zauna kai ta karanta kayanka. Idan ka iya karatun littattafai fa, sai ka zauna kai ta karatunka. Kullum karatu in kana yin shi ba ka gajiya da shi. Wa khairu jalisin la yumallu hadisuhu. Ka zauna kai ta karantawa kamar Ƙur'ani, musamman Ƙur'ani, ba a jin gajiya da karanta shi. Kwata-kwata ba a jin gajiya da karanta shi. Za ka karanta da safe, za ka karanta da rana, za ka karanta da daddare, kuma baka gaji ba. Wanda duk wani abu wanda ba shi ba da kuma sauran ilimi, za ka ga ana ƙosawa da karanta su. Amma abin da ya shafi karatu, kullum so kake ka ga to ai akwai matsala kaza ba a warware ta ba, akwai matsala kaza ba a warware ta ba, akwai matsala kaza ba a warware ta ba. Shi yasa wani malami cikin ta'alimi da aka kawo mai wata matsala ya warware ta, sai ya ce aina abna'ul muluki, ina 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan sarakuna da masu kuɗi cikin waɗannan matsaloli? Saboda shi yana jin daɗin yadda matsala take zuwa mai, yake warware ta cikin daɗi, yake warware matsaloli cikin daɗi. To amma ka tsufa, baka iya karatun Alƙur'ani ba, abubuwan da ya kamata ka karanta baka iya su ba, me za ka zauna kana yi? Me mutum zai zauna yana yi? To a nan ne nake jawo hankalinmu gaba ɗaya, wallahi lokaci bai ƙure mana ba. Wato duk wanda yake raye lokaci bai ƙure mai ba. Ba a yankewa daga barin cewa ba za a yi karatu ba, in dai har ba mutuwa mutum ya yi ba. Ko yaya ne ya zamana cewa kana yin karatu. In baka iya Ƙur'ani ba, ko da shekara 70 ka kai, za ka iya fara koya. Wallahi ko daga alamtara kaifa zuwa nasu ka koya, ka rage, ka rage. Da a ce mutum ya gama wannan rayuwan bai san waɗannan abubuwa ba. Sati 3 da ya wuce, na je makarantar zaure, da asuba ake yi. So na yi kusan wata 3 ba na yi saboda na tafi jarabawa. Da na dawo, akwai wata tsohuwa, ko da ta zo zauren ta kai shekara 60. Ta shigo zauren take karatu. To da ta zo ta fara ne komi daga farko. Ƙur'ani ta fara daga Fatiha, littattafai ta fara daga ƙawa'idi arba'una, sai ya zama wallahi kullum layi ɗaya ake mata. Ranar da na zo, na zo da wuri, sai na ce ta zo na mata karatu. Sai na tadda, zan iya tunawa shekarunta 7 yanzu tana zuwa makarantar, shekarunta 7 kuma ba ta fashi.
Sai na ga tun da ta fara karatu, ranar da na zo sai ina ƙara mata Suratu Tauba, ta yi izu 40 kenan. Ta yi izu 40 a shekara 7. Da na zo na akwai ayoyin da idan an zo raba mata su biyu ake yi, sai dai a raba mata su biyu, ba za ta iya karanta su gaba ɗaya ba. Sai ta ce, "Malam, nan ya ishe ni." A fiƙihu ta kai Izziya, shine littafi na kusan na bakwai. Ta kai Izziya, wanda da yawa islamiyyun mu ma ba a kaiwa, ba ma a kaiwa na ake graduating. Da ta ba a hankali ta kai Izziya. Hadisi tana Umdatul Ahkam kusan ƙarke. Wallahi a nan na tadda ta. Sai abin ya ɗaure min kai. Kenan waɗannan shekarun da muke ɗauka, kaga ka ɗau shekara 6 kana firamare, 6 kana secondary, university sai ran da ka fita dama. Yau in ka shiga sai ran da Allah ya za ka fita. Minimum of 4 years, maximum of infinity za a ce. Sai sanda ka fita. In ka shiga da niyyar shekara 4 ne, sai kamar mu, ni shekara 5 ya kamata ne, sai in shekara 7. Kuma da Allah ya taimake ni, wannan shekara 7 da aka yi, sanda aka fara COVID-19, lokacin shi ko na fara rubuta waɗannan littafan. Wannan tsayawan da aka yi ba a karatun, sai Allah ya taimake ni na fara rubuta waɗannan littafan. Yanzu yau gashi sun kai guda 30. So kun ga wani abu ne ya gitto, sai kuma aka yi amfani da wannan damar. To ya kamata a ce ko da yaushe kai kana auna yadda za ka yi amfani da damar ka ne. To kun ga wannan ta yi waɗannan shekarun, to kai kuma sai ka auna 7 years back kana ina, me kake aikatawa tun lokacin, wani canji ka samu a shekaru 7 nan da ka zauna baka karatu. Ita wannan gashi tsohuwa 'yar shekara kaza, ga matakin da ta kai. To kai kuma da ka zauna baka yi, wani mataki ka kai? To kaga a wannan ne sai ka ce, to ni ma insha Allahu daga yau zan fara kaza, ba sai ka cika ma kanka aiki ba. Wallahi idan aya ɗaya kake yi kullum, zuwa wasu shekaru wata ran za ka sauka. Idan aya ɗaya kake yi kullum, wata ran za ka sauka. Ita rayuwa haka take. Kada ka zauna ba ka yin komi, kada ka zauna ba ka yin abin da zai kusanto da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi zai zamo yana sa ka kana yin rayuwa wacce take ta kunci. To saboda haka dole ne in muna so mu samu rayuwa wacce take ta amintacciya, mu bi waɗannan matakai. Tun farko, wato mutum ya zamo musulmi, wanda dukkanmu alhamdulillahi dole mu gode wa Allah akan ni'imar da ya mana wacce take ta musulunci. Na biyu, ya zama na cewa ka san me yasa Allah ya halicce ka, ka san me ya kawo ka duniyan nan, sai ka bi waɗannan matakai. Na uku, ya zama na cewa ka koyi addinin musulunci da tarbiyyar shi. Kullum ana cewa tarbiyya, tarbiyya, saboda idan kai karatun ba tarbiyya, to da kai da wanda bai da shi bambancin ku kaɗan ne. Bambancin ku kaɗan ne, saboda idan wani ya ma wani abun sai ka zauna kana mamaki. To wannan da yake claiming ya yi karatu, kuma abin da zai faru da shi kenan. So bayan haka dole ne ya zamo kama wa yaranka tarbiyya wanda yake na musulunci, domin su taso da tarbiyya wanda yake na musulunci. Idan kai wannan, za ka yi rayuwa mai daɗi, kuma ana fatan za ka dace insha Allahu. A nan zan tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya sa za mu yi rayuwa wacce take amintacciya. Abubuwan da muka faɗi daidai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Waɗanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.